الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Namli, aya ta 38 zuwa ta 40, tunda muna cikin sharhin an dunƙule shi. Jiya dai mun tsaya bayan ita sarauniya an ba ta dama ta ba da shawaran ita dai ya kamata a ba da kai, amma kafin tana bukatan jarraba wannan sarki. Ta ga makaman ludayinsa, ta ga irin tanadin da yake da shi. Nan kuwa ta turo ya ga abin da ya gani shi ɗan saƙon nata. Ɗan saƙo ya tafi gida, nan kuma ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu da rundunansa, can wurin shi ma ya yi ɗimi, nan ma ya yi ɗimi. To a wannan aya ta 38 zuwa ta 40, wa alima Sulaiman annahum la budda an yasiru ilaihi. Yadda ya ga alama alama ta yadda abubuwa suka gudana, ya ce kai, ya fahimci lalle ba makawa sai sun taho zuwa gare shi. Kuma mutanen nan ga sunan ku alama za su taho ɗin. To idan an ce ga baƙi zuwa, ai ko ya kamata akwai irin wasu tanade-tanade da ya kamata a yi. Ballantana irin waɗannan ainihin baƙin ɗin. Kai, me wannan? Karɓe lemon nan. Menene menene ya kamata a tanada? Faqala liman hadarahu min al-jinni wal ins. Sai ya ce wa na tare da shi, shi Annabi Sulaimanu kenan, na aljanu da mutane, da ji dai an san ba taron gari ne ba, manya-manyan aljanu da manya-manyan mutane da masu ma'abota ɓangarori daban-daban. Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Wane ne ku zai zo min da kujeran nan tata tun kafin su zo min suna masu ba da kai? Ka kenan ba taron mutanen gari ne ba, taro ne na ma'aikata. Sannan ya kamata abin da za a yi shi sati mai zuwa a shirya shi daga yanzu, a yi shi, a gwada shi, a tabbatar da shi, sannan komai in ya zo sai dai kuma ƙaddara. Ai li ajali an natasarrafa fihi qabla an yuslimu.
Mu yi wani aiki akan wannan gadon ɗin kafin su ba da kai. Fatakuna amwaluhum muhtarimatan. Dukiyoyinsu su kasance na karramawa ne. Duk wata fasaha da suke ji suna da ita, Annabi Sulaimanu na da sama da ita. Yana nuna gadon kansa a kawo shi a canza masa fasali, yadda aka tsara shi ma bai tsaru ba tukun. Bai tsaru ba tsarin da aka tsara shi. Injiniyoyi su zo su sake masa fasali, su sake masa kama, to banda ba tunanin yadda aka ɗauko shi ba su sani ba. Ni wannan ya fi bani mamaki, ya ji a ɗauko gadon. Kana tinkawo ka baro gida, ka baro fada, yau ga gadon ka na fada ina nan. In kai ake son ɗauko, ai da an ɗauko ka ruwan sanyi. Ba kai aka da gadon ma an ɗauko, me yake da suna, ba gado ne ba, kujera. To wannan wuri inda za a je mai nisa. Nan jiya ne wannan igala ke cewa tafiyan wata guda, shi ba na wata guda, wancan wani wuri ne suke zuwa tafiya wata dawa wata. A'a, nan tsakanin inda fada Sulaimanu take zuwa inda fadan wacce sarauniya yake tafiyan wata 2 ne. Dawa wata 2, gashi nan kuma gaba. To ana son a je a kawo shi kuma su sanya ne. Qala ifritun min aljin. Wani da ifriti ƙarfa mai zafin nama mai amana daga cikin aljanu ya fassara ifrit, yake wal ifritu huwa alqawiyyun nashitu jiddan, shine ainihin ƙarfa mai nishaɗi, ba lalace, duk abin da yake yi yana yin sa ne bil haqqi. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Ba magana cewar ba magana ne ba ce sai mun mayar da masallacin mu ginin zinari. Allahu akbar, insha Allah. Kai, wannan ba alama. Kai da kace za a yi ɗin nan, ai sai to mai ka tana da na za a mai da shi. Ba ma maganan zinari ba, kawai maganan zinari za a sa masa AC. To amma an ce kun ga ya kamata mu tashi musamman masallacin mu AC. Sai ce gaskiya ba, gaskiya ba, insha Allah ai kawai, ai kawai. Sai ka dinga kallon bakuna masu cewa ai ai ai. Ciki za ka samu ba da wuya mutum ya fidda 50,000 bai yi gumi ba ciki. Kafin ya fidda 50,000 za a yi gumi. In dai ka san baka iya fidda 50,000 za a sa masallaci AC, kai shiru. Ka ce Allah ya kai mu, in an zo da su a mota ma sauƙi. Ƙarfin ka kenan. Sai dai ka jira yaushe za a sayo, za a sayo su rana kaza. To ka zo ka sauke a mota, shine aikinka. In dai baka da 50,000, ja bakin ka kai shiru. Idan za ka iya kuka, kai kuka. Shine kawai. Amma wannan zai yi, kuma ga alamomi ya nuna zai yi kansu, duniya ma ta yi masa shaida. Yace ni zan zo maka da shi kafin ka tashi daga matsayin nan da kake, daga majalisar nan da kake. Wa inni alaihi laqawiyyun amin. Zaman kuma ana zama kusan a ce ɗaya bisa ukun, me ake cewa, kwana ne ake zaman, kusan awa 8. Wa zahiru anna Sulaimana idh dhaka fi Sham. A zahiri lokacin da wannan magana ta taso ina Sham. Fayakunu bainahu wa baina Saba'a, tsakaninsa da birnin Saba'a na hawa masirati 4 ashhurin, tafiyan wata 4 ne. Shaharani zihaban wa shaharani iyaban. Amma shi ko da yake ifiritun min aljinni zai yi tafiyar a awa 8.
Awa 8. Wa ma'a zalika, tunda ka san Annabi Sulaiman mutum ne mai lura da lokaci. Kowanne daga cikin magabatan nan ba wasa da lokaci, to balle su Annabi Sulaiman. Dan haka nan ba za ka ce to a bani dama zan je, yaushe za ka dawo? A shi da kansa ya sani. Da zuwa kawai ce zan je in zo da shi kafin lokaci kaza lokaci kaza, saboda ba za a bata ma lokaci ba. Wa ma'a zalika yaqulu hadha al-ifrit. A haka fa wannan ifriti yake cewa zai je ya zo da gadan. Ana altazimu bil maji'i bihi ala kibarihi wa thiqalihi wa bu'dihi qabla an taquma min majlisika alladhi anta fihi. Haka nan yanzu haka ake magana, zaka ce ba za ka ce za mu kawo shi ba. A in an tashi ka ce wane wane wane, mallam fa ya ce ja ɗauko kaza, zo mu je a ɗauko kaza, ce kai in kai zaka je ka ɗauko, ka je ka ɗauko, kai ka ɗauko alƙawari, ba ruwanmu. In za ka ɗauki alƙawari, ka ɗauki alƙawarin kai za ka yi. Dole sai kun rabu da wata magana can muna yin ta muna yara, ana ce aiki kare in aiki kuikuyo. Don haka ne tun farko ban ne aiki kuikuyon. In rabu da karen, mai amfani shi? An aka ce kare zo ka aikata kaza, to ka je ka yi da kanka, amma baka neman kuikuyo ka aika. Za mu yi kaza, a'a, ka fito fili ka ce zan sa a yi. Kaga mun san ba kai za ka yi ba. Akwai abubuwan da za a ce ku je ku yi kaza. Akwai abin da za a ce wane je ka yi kaza. Dole ka gane bambancin saƙon. Je ka yi kaza kai ake so ka yi mubashara. Ba laifin wani ya dafa ma. Ba mamaki kana da yara, kai ma yaranka suna girmama ka, da sun ga ka je ka damƙi abu, za ka ji suna ce to malam ba bari a ɗan taɓa ma, menene kake so a yi da wannan abun dai, wannan ƙarfin ina kake so a kai shi? Ce ina son a kai min shi can, a kakkama a kai. Amma ba ka cewa a ce ma wane je ka yi kaza, kai ma ka samu wasu ƴan ɗalibai ka ce ku je ku yi kaza, ka tafi naka harka. Shi Ifiritu bai ce yana da wasu yara da za su wanda ya horar da su za su taru, ya ce a ana altazimu bil maji'i bihi, ni na yi alkawalin zuwa da gadon nan ala kibarihi, duk da girmansa, don gadon babba ne ko kujerar babba ce, wa thiqalihi, da nauyinsa. Ko teburin na aka ce ka ɗauke shi ka kai shi, ina zai kai shi? Sama. Ya yi matsatsi da yawa zai ce ba. To amma ko wannan saman, wannan tebur aka ce ka kai shi sama, yanzu za ka ido ya yi ja. Sai da dinga cewa ina wane, ina wane, kai kama, kai kama. Mutum ɗaya bai ya ɗauka shi. Da ganinsa kwali-kwali haka. Bai ɗauko. Abbas ma ce ko a canza shi ne mana a nemo mara nauyi. Abbas. Haka yake, ni ji ya ɗauka ya ji ba ta ya je da cewa in ba za ku ya ɗauka ba ku bari ni zan dinga zan ɗauka. Ni zan nemo wanda zai kama min mu kai shi. Saboda ya yi nauyi. Amma shi ba wannan ne ba na a'a, ƙarfe ne ƙarshen ta, baƙin ƙarfe ne da farin ƙarfe da jan ƙarfe da wacce tsiyan ƙarfe aka tara aka yi shi. Ya shi zai je ya ɗauko shi a baya ne a kane ce duk wannan ba matsalar Sulaimanu ne ba, ba ruwan shi. Matsalan ka a zo maka daga gado. Kuma ba a taɓa shi ba, ba a ɓata shi ba. Shi ne kawai ni na yi alkawarin bil maji'i bihi ala kibarihi wa thiqalihi. Na bar wannan magana ne don ta tsino wa bu'dihi, da nisan wurin tafiya. Kun manta wata 2 dawowa, to tun zan je zo shi. Kabala an taquma min majalisika, kafin ka tashi daga wannan majalisar taka allazi anta fihi.
Wal mu'tadu min al majalisi, al'ada da tafi yawa a duniya a majalisu zama da akan zauna a yi hukunci mafi at-tawila an takuna mu'zamad duha, daga mafi yawan walaha na hawa sulusi yau, kamar dai a ce sulusin wuni. To sulusin wuni an ce yaumu ba wuni ne ba kaɗai, ka ɗauka awa 24, ba takwas takwas ake kasawa ba. Sai to ɗaya bisa uku wuni ko wuni, to mu wuni muka ce wuni dare, to an haɗa wuni da dare fa kwana, wani sai ce maka bacci ne. To haka a haɗa dare da wuni. Ai kaga jikokinsa yanzu ko ayyukansu ai takwas ne, takwas wannan za su fita, wasu za su shigo, masu fita na ƙofa, na masu shiga na ƙofa, don ba za a ɓata lokaci ba, da gudu ake shiga, da gudu ake fita. Wata takwas ɗin tana ƙarewa komai dare ba abin da ya dame su, kawai fita za ku yi, wasu ne za su karɓa. Suna tsaye a ƙofa, hatta suna iya in akwai kunji-kunji a cikin gari, kayya kayya a baka takarda da ka je ka nuna shi a jikokin Sulaimanu ne wannan, a ba su su wuce. Ko tare su ba a yi, ana tare su da kamfanin ya zauna da masu garin su ka a tare musu mutane saboda aiki. Takwas sun gama, takwas sun gama, takwas sun gama, ko a ce takwas sun shiga, takwas sun shiga, takwas sun shiga, kaga wunin gaba ɗaya bai tafi a banza ba. Mu kuwa in kaga abun da aka yi shi awa 24, to kayan wasa ne ku. Ana da gida har da gidan labari ne ko wasanni ne ko na rediyo ne na arewa, menene awa 24. Nawa ne kuke ce masa? Ai kun bi ni sani, kun ki faɗi. Arewa 24 sauran hours. Sai dai na wasa wannan. Amma babu wani kamfani Arewa 24 aiki. Ko? A ce wannan kamfani ne na Arewa, to in ma dai akwai su ne dai ban san su ba, ba su da yawa to. Ina iya ce haka tun da ina nan masallaci ban je ko ina ba. Amma fannar fi ido da sun ce kai babu. Sai dai in kun kawo. A ce ga wani wuri nan an yi shi, ga fitila an tanada, in wa'annan sun tashi in dare ya rufa wunin ya tafi, ga wani wanda daren mun kirkira wani a wurin. In kaga inda ake wannan aikin awa 8 a shiga, awa 8 a shiga, awa 8 a shiga, to ƙarshe in ba bai da hankali ba wurin nan na jikokin Suleimanu ne, ko da ba su ne a wurin ba ne, kamfanin su ne. Jama'a, sai na duba sai ga kaman alama kaman bacci kuke, kuma kowa ido sa biyu. To aiki da ya gamu. Yaushe za mu tashi? Sai dai ba a ba abun a rufe. Abinda magana za mu tashi ba taruwa za mu yi mu tashi ba. Ina naka yar bukkan nan, to riƙe taka mu gani. Ni ma in riƙe tawa mu gani. Kada idan misalin ka riƙe kana aiki in koma gefe in dinga zagin ka, matsiyaci har tare aiki ake. Neman kuɗi sai ki ce kaza. Haka za ka ji da za ka dage, ka dage, ka dage, ka sa ido abinda baya barin wurin saboda kada wani ya arziki. Baka ba wa ɓarayi dama ba, ka tara ɓarayi su cinye, shine kawai abun nan ɗin. Sai dai gwanintan sata akwai ta, amma a yi aiki babu. To saboda haka nan mu tafi dai majalisa ɗaya an ce sulusu yau. To shi zai je izo da wannan gado kenan, inda abun da ya fi yawa haka ne zai zo da shi a sulusu yau. Hada nihayatul mu'tadi. Wa qad yakunu duna zalika aw akthar. Ya yu ƙasa da haka, zai iya yiwuwa sama da haka. Wa hadha al-malik al-azim alladhi inda ahadi ra'iyatihi hadhihi al-quwwatu wal qudra. Wa hadha al-malik al-azim alladhi inda ahadi ra'iyatihi hadhihi al-quwwa wal qudra. Wannan sarki mai girma ne.
Wa hadha al-malik al-azim, wannan sarki mai girma Sulaimanu kenan. Alladhi inda ahadi ra'iyatihi, wanda wurin ɗaya daga cikin mabiyansa ne fa, ɗaya ne daga cikin mabiyansa, hadhihi al-quwwa, yake da wannan ƙarfi, wal qudra, da dama. Ka san ko wannan sarki inda zai ce a'a, ɗauko min ita sarauniyar, ba gadan ba, zai ɗauko shi. Ɗauko min shugaban tsaronsu, wannan wanda yi jawabi a me take da suna a fada mai cewa na hannu ulu quwwati wa ulu basin shadidi. Ka san ko wannan ifir da kai ne ulu quwwatin, kai ne sahibu basin shadidi. Haya, mu je kawai. To yaushe ne ma zai bashi mu je? Sun kuma shi kawai tukukansa zai ɗauko shi. Ya kawo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi shine mai cewa ulu quwwati, mai ta magana ka. Ka san ko ja da wannan Allah ya yarda, kuma shi ɗin nan Sulaimanu alaihi salatu wassalamu ya tsaya, ya gada gadon, ya gado, ya gaji mahaifinsa har ya ninka. Dan ba da baki ne ba abun, in an ce akwai mu'ujiza don mu'ujiza, amma akwai kuma tsayuwa da dagewa da bayar da horo. Ba yadda za a yi ka ba wa wani irin wannan horon baka da shi. Ba yadda za a yi ka ba wani irin wannan horon bai da shi. Ƙarshe ya juye ce to yanzu shine shugaba. Babu dole face kai ma kanka kana da abun da ya fi nashi. In ta ɓaci, in ka tuɓe, to abun ya fi nashi girma. Don haka nan ga dai wannan hisa ce wannan kamar wani taki ne ce, kun ga wannan labari da kuka ji, wannan gaskiya sarki ne mai girma Annabi Suleiman, wanda ɗaya daga cikin mabiyansa ne yake da irin wannan ƙarfi da zai ɗauko ƙarfe daga uwa duniya. Wa ablagu min dalika, wanda kuma ma ya haura wannan, an qala alladhi indahu ilmun min alkitab, wanda alladhi indahu ilmun min alkitab ya qala, wanda ke da wani ilimi na littafi, wani ilimi na karama, wani ilimi na ƙarfi, shi kuma ya ce qala almufassiruna huwa rajulun alimun salihun inda Sulaiman. Shi kuma wani mutum ne namiji, ma'ani namiji sosai, na namiji bi ma'anar kalima, masanin addini, mai bautar Allah a wurin Annabi Sulaiman. Domin ya kamata masu bauta Allah su fi kowa ƙarfi, ya kamata masu bautan Allah su fi kowa cijewa, ya kamata masu bautan Allah su fi kowa rashin tsoro. Haka masu bautan Allah yake. Baka gani ba sabon manzon Allah idan yaƙi ya ɓaci, in an duba haka an duba haka, yana sai za a ce ina alaramawa ne, ina alaramawa ne, ina wani. Daga nan za a fara kwakwajewa na gaba da duk ku koma baya, a tura maddata Qur'ani gaba. Su ne waɗanda ba sa gudu a filin yaƙi, ba a ganin su a gaban karɓan sabili. Alaramma baya cin sabili. Wane mutum? Ƙuri ɗon in ji su. Bai cin sabili. Lokacin da ake walima za ka ga alaramman gaske ƙarshenta ya haɗa kai da goya. A nan ne lokacin nan ne yake kallon ƙasa dole. Inda za ka ce masa wane, in ya ɗaga idonsa za ga hawa yake. Yana can yana tadabbarin wata aya daga cikin ayoyin Allah. Amma Allah rama ga wurin abinci, a to sai dai in a gida ne. Ka duba ta dalilin ai karewan alarammomi, magana ce a fili, wannan kuwa ma ya santa. Za ka ga cewa za su kare tunda suna ba da rayuwarsu ba kakkautawa. Aka ce a rubuta Qur'ani, gaskiya Qur'ani zai kare, mutanen nan za a kashe su duka. Duk wani wanda yake jin shi ƙwaro ne, duk wanda yake jin shi kaza, za ka tada shi a baya yake. Mahaddata Alqur'ani su aka sani a gaba, sai dai ba na yau ba. Tunda kai haddar da aka fara ta da walima, ka gama hadda an yi yanke yanke an yi menene.
Dan Musa kullun ɗinki, kullun ɗinki. Ha, wannan ba na Allah ba ne ba. Wasu ne daban na karni na 20 ɗin nan da ɗoriya. Amma ba mahaddasa Qur'ani ba. Ba malaman addini ba. Saboda haka nan kaga nan karafkiya ake tsakanin aljanu da mutane. Ifiritu dai gashi can min aljinni, ga abin da ya aikata, to ga ɗan adam ya tashi daga ciki, shi ma wani mutum ne kamar yadda malaman tafsiri ya ce, ban sani ba muna ƙarfafa magana ko ba zai ruso ta. Cewar ainihin malami wannan shi mutum ne, wannan dai wannan ba aljani ba, rajulun ne alimun salihun inda Sulaiman. Ai ka za ka gani duk inda waye Ibrahim ibn Adhama ne aka ce, an ce in ka same shi wani lokaci a cikin jama'a ina ɗaukan kayan mutum biyu. Kuma an ka je ka same shi a alkyabba, ka same shi a wurin gudun duniya, ka same shi a wurin kaza, tilas kawai sai dai shi. Amma aka ce za a buɗa ya aiki, to za ka ga ninki biyu biyu ke aiki, mutum biyu ke a wurin aiki. Kada ka ɗauka cewa a'a, za a je baki aiki in an yi lullubi, lullubi ba shi ke aiki ba. In ana wurin aiki dama ba a ganin ka da alama. Shi'arun zuwa masallaci daban da shi'arun zuwa bakin aiki. Wace za a yi aiki, za a je wurin aiki kuma ka yi rauni. To nan ba abun nan ne ba. A bakin aiki ana so a ganka muzu muzu fururu. Sai ma sai an yi sai wanda ya san ka yau da gobe zai ce wane wane kenan. Amma a wurin bakin aiki kada ma a gane ka, ko yara irin sannu malam sannu malam da ba su taɓa gane ka. Ana neman ka can gindin inuwa, ana neman ka can wuri kaza, ana neman kaza, ina kana nan wurin inda ƙura ta fi tashi. To kai mallam nan za a same ka, to kuwa ƴaƴanka almajiranka za su yi albarka. Amma ka tabbatar za ka ba su aiki ka koma inuwa, za ku ba ɗalibai aiki ku koma ku zazzauna gefe, maza maza ku gama kaza, maza maza ku gama, to ko yaran nan marasu yi. Ko kuma suna nan kuna karantar da su sharri, su ma suna ɗagawa abin da su yi mutane kenan. Yuqalu lahu Asifu bin Barkhiya. Kana ya'rifu ismullahi al'azam. Yana sane da sunan Allah nan mafi girma wanda in an roƙe shi da shi zai yi. Alladhi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ata. Ku tuna ainihin salihi ne wanda salihai kuma dai ba sai mun ce komai ba a kansu. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Kaga nan muna iya cewa kaga an yi competition ake cewa ko an yi musabaka. Kun ga inda ake musabaka, inda ake munafasa, ɓangare dakare daga cikin dakarin aljanu ya tashi yayi magana. Ɗaya dakarin daga cikin dakarun mutane shi ma ya miƙe yi magana. Da ya tashi sai da ya ninka na wancan. Ba a ce to kai riya kake yi kawai ga wanda zai je zo da shi, kai riya ba riya ba ne ba, kai jaruntaka irin ku ake nema. In dai wurin aikin alheri ne a yi gasa a ga wa fi. In an riga an fika ka sallama kawai ba shi kenan ba. Ai oh, sun je wancan ya je ya ɗauko buhu uku, kaga ba zai ɗauko ba, je ka ɗauko guda ɗaya ka tafi da gudu ka je ka dawo. Daga nan sai ka haɗa da dabara ka shagalantar da shi tafi wuri kaza, ka share ka shagalantar da shi a wuri kaza, kai ma ka samu ka ɗan sassama ka ɗan tsintsinta. Wani yaren mu a cikin masallaci. Ka samu kai ma ka ɗan tsinta ka haɗa ka haɗa ka haɗa ka tara shi kai ma ka ɗan tura. Eh, ya riga ya fi ka ce oho ni ma na foni. Zan zo maka da shi qabla an yartadda tarfuka ilaika, kafin ganin ka ya dawo ma, in ya buɗe idonsa kafin ya rufa shi, in ya buɗe gadon za a gani. Nan wa ya fi aljani ko mutum? Mutum. To aljanu su ma yanzu aljanu na suna nan yadda suke kamar can. Mu dai mutane kam abin yayi baya. Ba abun gaskiya. Ba mu ma ɗauka haka ba, an ɗauke mu daga ainihin wannan, an mayar da mu sa kaya. Ba wai abin da muka aikata ake kallo ba, ake lissafi ba, wanne wanka kai shi ake kallo, shi ake lissafi. Sabu ya ɓaci.
Addini mu ba komai. Gine-ginen mu na ƙasa. Wa ake maganan gine-gine? Filaye ma da tituna muke amfani. Sannan kuma mu je muna tinƙaho da riga, to ina amfanin riga? Kalli inda kake bauta Allah. Kana tinƙaho da mota, kalli inda kake bautan Allah. Aje motarka, dan uwanka ma ya aje motarka, wala wasu ba za su aje motocinsu. Har sai mun samar da inda za mu yi walwala. Bi an yad'u Allah bi zalikal ism. Zai roƙi Allah da wannan sunan, fa ya hadura halan. Take gadan ya bayyana. Wa annahu da Allah. Ya roƙi Allah fa hadara. Allah kuma ya kawo gadan. In ga ai magana in ka koma irin wa'annan roƙe-roƙe, ku dubi kwanan nan ba muka yi wannan a cikin Jawabul Kafi ko? Jawabul Kafi, wannan ɗan talukin ne da ya sadu da ɗan fashi. Yana saduwa da shi, ya ce masa, ya ce da ya jira wajen sai ce to ga kaya ɗari. Karɓi wannan kayan, tafi da wannan kaya. Yace a'a, ni ba kaya na zo nema ba, na zo in kashe ka ne. Yace a'a, me za ka yi da kashe ni? Ba kaya saboda kaya za ka kashe ni ba, ɗebi ka tafi. Yace a'a, ni zan kashe ka ne. Yace to ina roƙonka abu ɗaya, ka bar ni yi nafila. Eh, nafila. Ya je raka'a na biyu a cikin sujada fa ya kira Allah da ikhlasi da hudurul qalb. Take mala'ikan na wace sai kawai sai ji an katame. Shi wannan mutum yana tsaye yana jira wannan ya gama nafila ya kashe shi, kawai sai ga wannan ya sunano da doki. Ba inda idufa sai kansa. To yana nufin bari ya kawar da wannan yar karamar ƙorar da zuwa kamar yi masa duka da yake wanda shi. Ya je ya samu shi ce ba Allah tashi. Ya tashi ya ce kai waye? Ya ce ni mala'ika ne na sama ta uku. Du'a'inka na farko al'arshi ta buga, ƙofan al'arshi ta motsa. A na biyu ta sake motsawa, a na uku sai na roƙi Allah zo karɓe ka. Allah ce je ka karɓe shi. Ce akwai roƙon Allah, mu hatta roƙon Allah haka muke ɗaukan sa, don ba muna roƙon Allah bi ikhlasi, bi huduril qalbi, da niyyar Allah zai biya mana buƙata. Hadisin duk da zaka karanta sai ka karanta ingantacce ne, menene shi, wane ne shi, an haƙƙaƙa, an kharaja, an daraja, an dandake, an yi wane ne, kai kuma baka yi mani da shi ba. Don haka ko ka karanta bai ma aiki. Ko ka karanta bai ma aiki. Tunda imaninka ne. Mutum bai zama salihin ba. Ai san kai roƙo, kai roƙo, kaga abu shiru, ka ce to na gano inda matsalar take. Matsalan ani ne. Ni ne Allah bai yarda da ni ba. Shi isa bai karɓa ba. Akwai abin da na yi masa, akwai abin da nake masa da ya hana ya ce min komai. Ba ya daina karɓan du'a'i ne ba, ni ne ban cancanta ba. Don haka nan bari in je in nemi yadda zan cancanta, in gyara ayyukana, in kallo dama, in kallo hagu, in duba kaza, in gyara kaza, in gyara kaza, in koma ga Allah. Fallahu alam. Wannan magana Allah kaɗai ya sani. Amma dai ya yi kama da tun da dama insu ne da jinnu, ko jinnu da insu, ga abin da jinniyu ya yi, ga abin da insiyu ya yi. Hal hadhal muradu, wannan shine manufan, am anna indahu ilman min alkitabi, ko yana da wani ilimi daga littafi ya qatadiru bihi, da ilimin yake amfani ala jalbil ba'idi, na janyo nesa, wata hasili shadidi, ainihin da samar da ƙarfi, samar da abu mai wahala samuwa. Ba mamaki ina da wani ilimi. Yau ga ilimomi na zamani, za ka san yadda za ka janyo abu daga nesa ka fito da shi ka kawo shi kusa. Falamma ra'ahu, kenan Annabi Sulaimanu ya zaɓi wannan. Lokacin da ya ga wannan gado mustaqirran indahu, nan take a gabansa, hamidallah ta'ala ala aqdarihi, ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ikonsa, wa mulkihi wa taysiril umuri lahu, da sauƙaƙa masa al'amura a gare shi. Maimakon yi girman kai cewa ne mutum Ni wasa ne, duk wanda ija da ni sai na balla shi, duk wanda ija da ni sai na karya shi, sai na kashe, sai na kora, sai na yi wane ne. Ina alquwwatu lillah. Alquwwatu lillah. Ko abu kai kaga ya kullu, ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah. Allah ne ya zaɓe ka, abun nan ya auku ta hannunka, ba dubararka bace ba, ba ƙarfinka ba ne ba. Wa qala hadha min fadli rabbi. Wannan wata kyauta ce ta mahalicci na tabaraka wa ta'ala, liyabluwani, domin ya gwada ne, ya jarraba ne, a ashkuru am akfur. Zan yi godiya ga Allah ko zan butulce wa ni'iman Allah, in dinga nuna wannan abu ma daga gare ni ne, waristahu kabiran an kabiri. Ay liyaktabirani bidhalika. Falam yagtarra alaihi salamu bi mulkihi wa sultanihi wa qudratihi kama huwa da'abul mulukil jahilina. Annabi Sulaiman bai rudu da mulkinsa ba, bai rudu da ƙarfin da yake da shi ba, wa qudratihi bai rudu da ikon da yake da shi ba, kama huwa da'abul mulukil jahilina, kamar da yake al'ada ne na masu mulki, jahilan masu mulki, masu mulki jahilai. Da zarar ya gan shi da wannan kujeran, ya ga ana bin sa ri ri, tsammani yake ya zo kenan. Ƙarshen ta ‘yan kwanuka ya zama abun tausayi, duk ko ina ya kwance. Bal alima anna zalika ikhtibarun min rabbih, wannan wani jarrabawa ne daga ubangijinsa. Fa khafa alla yaquma bi shukri hadhihi ni'ma, sai ya ji tsoro ba zai samu tsayuwa da wannan ni'iman ba. Thumma bayyana anna hadha shukra, sannan yayi bayanin wannan godiya la yantafi Allahu bihi, Allah ba zai amfana da shi ba, ainihin shi ne zai amfani da abunsa. Wa innama yarji'u naf'uhu ila sahibihi, amfanin zai dawo mai shi ne. Faqala wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, wanda ya gode ya gode wa kansa ne, don la in shakartum la azidannakum. Wa man kafara, wanda kuwa ya buturce yayi girman kai, fa inna rabbi ghaniyyun karim, Ubangiji na tabaraka wa ta'ala wadatacce ne kuma mai karanci ne. Ganiyun an amalihi, ya wadatu daga ayyukansa, karimun kathirul khairi, mai kyauta ne mai yawan alheri. Ya ummu bihi shakira wal kafira, kyautarsa tana haɗa mai godiya da kafire mai tawaye ma. Kalli rana, kowa yana shan wuta. Yanzu ai kaga wata duniya ko sai ka biya, in ka ɗosa na musu su ɗosa nama. Da kuɗin ma da komai wani lokaci babu. To amma ka dubi rana ko har inda babu kowa a ganin mu hasken na nan. Hasken ma ya yi yawa sai mutum ya nemi inuwa inuwa yana ɗan kare ya shiga tsakaninsa da wannan hasken. Don haka nan kyautarsa gamammiya ce, rahamaniyya. Illa anna shukura ni'amihi da'in lil mazidi. Godiya ga ni'imomin Allah na janyo samun daɗi minha. Wa kufraha, kafirce mata kuwa da'in li zawaliha, hanya ce ta rushewar ni'imar. Wannan ita ce aya tun ta 38 zuwa ta 40 daidai aka dunkule abin da ke ciki. Yanzu za a shiga aya ta 41, ita ba a haɗa ta da wata ba. Thumma qala liman indahu, nan Annabi Sulaiman ya ce wa naurinsa, nakkiru laha arshaha, ku canza wa kujeran nan nata, ku canza mata ainihin kujerarta. A yi kwance, a kwankwance, a jinkirtar, a gabatar, a musanya, a yi wane ne. Ai gayyaruhu bi ziyadatin wa naqasi. In an ce a canza, a ɗan ƙara abubuwa, ƙawarsa ta ƙaru, a rage abubuwa kila ba su da amfani ba jiki.
Wa nahnu ko fi dhalika nanzur. Mu a wannan aiki da muka yi, muna za mu duba mu gani mukhtabiri da li'aqaliha. Mun gwada hankalinta. Yaya wannan, ko za ta gane ko ba za ta gane ba? Wato mushkila dai in an ce baƙo in zai zo, shi karan kansa yana kan jarrabawa, shi ya zo jarrabawa, shi ma ana jarraba shi, ana neman sa'an juna ne. Gari duk yadda za a yi a burge shi, a kewaye wata wuri kaza, a yi kaza, shi kuma duk yadda zai yi shi ma ya kakule abin da zai kakula. To don haka nan yanzu dai ga jarrabawa gabansa. Mukhtabirina liaqaliha atahtadi lissawabi wa yakunu indaha dhaka'un wa fitnatun taliqu bi mulkiha. Ko za ta gane ainihin za ta dace ga abun da yake daidai. Wa yakunu indaha zaka, ya zama tana da wayo, tana da faɗaka, fitina taliqu bi mulkiha, wanda ya dace da irin wannan gwamnatin nata. Am takunu min alladhina la yahtadun, ko za ta kasance daga wa'inda ba sa shiriwa. Aka ja aka aje duka wannan shiri ne kafin ta iso, ita tana can tana zuwa, nan kuma ana nan, nan ma ana aiki. Wato babu sakaci kenan, babu sakewa. Aya ta 42. Falamma ja'at, lokacin da ta taho, qadimatan ala Sulaiman, arada alaiha arshaha. Zuwanta tana isowa sai aka gabatar mata da gadonta ko kujerarta, kamar da kira shi jiya kursi. Wa kana ahduha bihi kad khallafatu fi baladiha. Rabuwanta da gadon ta baro shi a garinta. Wa qila laha ahakaza arshuki? Irin wata tambaya a murɗe. A hakaza, shin irin haka ne kujerarki take? Irin haka ne? Ai annahu istaqarra indana anna laki arshan. Labari ya zo mana kina da wata kujera azima mai girma. Ta kai irin haka? Haka take? Fahal huwa ka hadha al'arsh ka? Shin irin wannan kujerar ne alladhi ahdarnahu laki, wanda muka nuna miki nan? Qalat ka annahu hu. Yace kaman shi. Ita ma bata ba da amsa, bata ce shi ne. A haka za ce ka anna. Haka yake ce to kaman shi. Kai ka ce shi ne dai. Wa hadha min zakaiha. Wannan ina daga cikin ƙwaƙwalwanta iya magana. Fahal huwa kaza ka hadha al'arshi alladhi ahdarnahu laki? Ana kowa baya ko? Qalat ka'annahu hu. Wa hadha min dhakaiha wa fitnatiha. Lam taqul huwa liwujudi at-taghayyur fihi. Dan ta san wancan gadon, ta san wancan kujera, ba ta ce shi ne ba saboda ga canje-canje a ciki. Watan kiri ga wannan an gabatar an jinkirtar. Walam tanfi, kuma bata kore ba. Amrun mumkin annahu huwa li'annaha arafathu. Don kam ta san shi. Fatat bi lafzi muhtamal lil amrayn. Wato hisa a nan ko an ce za a tura ka wakili, ka ce ku tura wani. Domin kada in je in sayar da mu. Ba kuwa ke wakilci ba. Kada kai ɗan gata ne, in za a je wani kawai a tura ka, ba a san kwaɓar da za ka je ka kwaɓo wa mutane ba. Labudda in dai za a ce za a haɗu ƙarfi da ƙarfi za a haɗu, to lallai sai an duba wanda ya cancanci wannan karawan. Amma aka ce duk gaba ki ɗaya kun tattara kun tura sokaye, ana miti ma yana bacci. Ko kuma in ya ga damar tafi harkokinsa kawai, shi ba ma zai je ba tukuna.
Ana cikin mutum to ya yi fushi ma shi bara ma ya tashi fita. Ina za ka tashi ka fita, ina za a je ka tsaya a yi bugin buga. Abin da ake so ai to ba za a yi ba, tunda in an yi wannan an cutar da kabila na da nake wakilta. Babu yadda wannan ai ya taɓa addinin wata kabila. Idan an ce haka wannan da addinin kuke faɗa. Don haka nan ba yadda za a yi a rubuta kaza. In an rubuta wannan an yi karo da addini ne. Wani lokaci zai ce maka an fi ka fasaha. Ka dubi sulhin da aka yi. Sulhi ne fa aka yi tsakanin annabi da mutanen Makka. Wakilin Makka ya zo ce to bayan an samu dogon muhawara an yadda za a yi sulhi. Kawai annabi ce rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Wakilin Makka ya tsalle ya dira ce a tafau. Ya za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim? To ya kake so a rubuta? A rubuta bismikallahumma. Shi muka sani shi ka sani. Amma wannan ar-rahmanir rahim ban iya ɗaukan wasiƙa da ar-rahmanir rahim kai gida. Amma mu kuma wakilan mu suka yadda an ba da hutu Lahadi amma ban da Juma'a. Mace da namiji duk daidai suke. Mu kuma littafin mu da abin ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Me ga sunan dai dokoki masu karo da Alqur'ani, masu karo da sunan manzon Allah. Mutane na wakilan ka allam yakunu. Shi ba wakilai ba ne ba. Da dai wanda suke wakilta. Ko kuma ba sa wanda suke wakiltan ba. Suna wakiltan ha addinin mu? Ko dai kabila suke wakilta? To amma za a yi doka kai tsaye ta dira a kan bayan musulunci. Kuma shi kenan ta zauna. To amma shi gashi wannan an aka ce bismillah ya ce ba zai yiwu ba ya ɗauki takarda ya kai ta gida da Ar-Rahman Ar-Rahim. Sai dai a rubuta bismikallahumma. Aka tsaya aka fafata, to menene ma'anar Rahman? Ce ba wani maganar ma'anarsa ko ma'anar menene ɗaya dai kawai ga abin da za a rubuta. Annabi ya rubuta. Aka tsallake. Aka ce wannan shine abun da Muhammadu Rasulullah ya sulhi da ainihin gwamnatin Larabawa Qurayshawa, ya yi tsalle ya tima gefe guda ya ce a ta fau. Ya za a yi mu rubuta wannan? Rasulullahi. Mun san kai manzon Allah ne ma ya ke ka. Ai ba zai yiwu ba. Mai rubutu ce to ni ma a tafa ba zan sake rubuta wani abu ba. Ba a sake canza kalma ɗaya. Aka yi sama, aka yi ƙasa. Saboda in an kai can an rusa gumakansu. Ƙarya fa yake karewa. Ya aka yi mai ƙarya yake da ƙwaƙwalwa, mai addini bai da ƙwaƙwalwa. Ai akwai masu ƙwaƙwalwa ƙinsa su aka yi. Ƙinsa su aka yi. To dai wannan wani abu ne gashi dan dai wannan ma wannan na Annabi Muhammad ya fito a fili. Amma wannan ka duba ita kanta Bilqis ko kuma sarauniyar Saba yadda suke aran gama da annabin Allah. An haɗa mata nan, ita ma ta haɗa ta nan. An haɗa mata ga yadda tambaya ga irin yadda ta amsa, ta tsaya a tsakiya. Saboda haka nan bilafzin mutamilin lil amraini sadiqin alal halaini, duk inda ka fassara shi zai ɗauka. Faqala Sulaiman muta'ajjiban min hidayatiha. Sulaiman alaihi salatu wassalam ya yi magana yana mai mamaki yadda ta gane wa aqaliha wa shakiran lillahi an a'atahu a'azama minha. Yayi wasa baiwa sama da baiwan da aka yi mata. Yace wa utina al-ilma min qabliha. An zo mana da ilimi kafin ta. Ai al-hidayata wal aqala wal hazma min qabli hadhihi al-malika. Allah ya bashi shiriya, ya bashi hankali, ya bashi himma alhaz min qabli hadhihi kafin abawa wannan sarauniyar. Wa kunna muslimin.
Wa hiya al-hidayatu nafi'a al-asaliyya. Wai ta ce shiryatarwa, ainihin shiriya mai amfani ta asali, musulunci. Wa yuhtamalu, maganan zai iya ɗaukan wani ma'ana, anna hadha min qawli malikati Saba'a. Maganan sarauniya ce, wa utina al-ilma an mulki Sulaimana wa sultanihi wa ziyadati iqtidarihi min qabli hadhihi al-hala allati ra'ayna fiha qudratahu ala ihdar al-arshi min al-masafati al-ba'ida. Can wancan ayan wa utina al-ilma min qabliha, wa utina al-ilma, mana an ba mu ilimi an mulke dama, an ba mu labarin Sulaiman, an ba mu ilimin Sulaiman. Wato tana nuna dama muna da labarin sarautarka, wa sultanihi wa ziyadati iqtidarihi, da daɗin ikonsa, cewar yana da ikon abubuwa, min qabli hadhihi alhala, kafin wannan hali, allati ra'ayna fiha, wanda muka ga abubuwan ban mamaki a ciki, qudratahu, na ikonsa, ala ihdaril arsh, bisa kawo kujera, min al masafati al ba'ida. Fa at'anna lahu, wannan yasa muka ba da kai gare shi, waji'ina muslimina lahu, muka zo muna masu ba da kai gare shi, khadi'ina li sultanihi, gwamnatin mu na da'a wa gwamnatinsa. To wannan 42 kenan. Aya ta 43. Qala Allah ta'ala wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Abubuwan da ta kasance tana bautatawa ba Allah ba, shi ya tare ta daga musulunci. Ai anil islam. Wa illa, amma in banda ba don gumakan da take bautatawa ba, ba don rana da take bauta ba, ba don bidi'o'in da suka kewaye ta ba, falaha min zaka, tana da fasaha wal fitina da faɗaka ma bihi ta'riful haqqa min al batil, wanda za su san gaskiya daga ƙarya. Walakin al aqaid al batila, sai dai aqida mummuna, aqida sabon Allah, tudhibu bi basiratil qalbi. Shikenan dalili ya bayyana. Abinda yakan sa mutum ya zama bai da fasaha, sabon Allah, bidi'o'i, bautan wani Allah, rashin ikhlasi, rashin da'a ga Allah na shafe tunanin mutum, na shafe faɗakar mutum, na dushashe zuciyar mutum ta zama burkutattiya, ba ta hangen nesa. Innaha kanat min qaumin kafirin, ta kasance daga cikin mutane kafirai. Fastamarrat ala dinihim, hi isa ta ci gaba da zama a addininsu. Wanfiradul wahidi an ahli dini wal adati al mustamirrati bi amrin yarahu bi aqalihi min dalalihim wa khata'ihim min andari ma yakunu. Wato kaɗaituwan mutum ɗaya, wato abun na da wahala, mutum na zaune cikin ɓatattu shi kaɗai ya gane gaskiya. Kai, sai dai wani taimako daga Allah. A anguwan gaba ɗaya, a garin gaba ɗaya, a ƙasar gaba ɗaya ga irin addinin da suke. Mutum ɗaya da ƙwaƙwalwarsa ya gano ba daidai ba ne ake yi ba. Kai, wannan yana da wahala. Zan buga muku wani misali wanda aka yi kwanan nan. Mutum ne ya tashi, ya ɗan yi karatunsa gurgudu, ya fahimci abin da ke fahimta, ya je gidansu zai ɗauki dukiyarsa ya gina masallaci, suka ce a tafau. Ba za a yi ba. Lafiya kila ya tabu. Inda ba don matsaye ne wannan jin kila wurin yan bori za ka yi shi. Ya samu tabuwa, wai yanzu ya tashi dukiyarsa ya ɗiba fa, wai zai yi masallaci da ita. Ya ɗauki dukiyarsa, gonakansa na gado da gidajensa na gado, ya tattara ya bayar da su ga makarantar Alƙur'ani da ya kafa fa, shi ne ya kafa makarantar ma tukuna. Wannan ba za a yi haka ba.
Wani ya tara ce to ni a ɗaya ba min kaza to. Sai dai a bani kaza daga ciki. A'a, Allah aka ce an ba. Kuma ma wannan daɗi da ƙari in ma na ce zan yi wa kaina dukiyata zan bautata Allah da ita a ce ba zan yi ba. To ba ma kansa ya ce ya yi wa maman shi ne da baban shi a ci gaba da ba su ladan abin izuwa tashin alkiyama. Aka ce a yanzu ko innan mutanen irin su daban. Duk da dai su suka fi yawa. Ba ka da kuɗin ne. Amma da kana da kuɗin yanzu ka tashi ka ce to yanzu zan yi kaza zan yi kaza, ƴaƴanka dai za su ce baba ya samu tabuwa. Kila hannu sai ka ja min. Ai makarantar nan da ke zuwa shi ta janyo. Yanzu mu dole za mu koma matsiyata. Dukiyar mu kaf yanzu za a kai ta wannan makarantar. Ko da ko wani wuri ce to bari in yi nawa da kaina ba makarantar zan kai ba. Ai masallaci da ce to daga can dai ka sha wannan dafi. An taba da ibi kuɗi kuɗi ba sadaka za a ɗiba ba, ₦20 ₦50. Bai isa ba. Duk dukiya za ka ɗiba ka kai ta can. Wanne addinin ne ya faɗi haka? Ce ikon Allah. Wanne addinin ne bai faɗi haka ba? Tas'aluni wa as'aluka. Wanne addinin ne bai ce a haka ba? Wanda dai zo daga Allah. Ko kana son a kawo maka wanda suka ba da dukiyarsu? Ina dukiyar annabi? Ina dukiyar Abubakar? Ina dukiyar Umaru? Duk da shi ba mai arziki, amma ina dukiyar Usmanu dan Affan radiyallahu anhu? A cikin su ba mai kuɗin shi. Amma sai da ya koma kafin ya mutu daga shi sai raƙumi ɗaya. Yau mutum ya tashi zai addini ya zama abun mamaki, sai a taro a rirriƙe shi. In kuma aka bashi sai a ce to bari ma a gari yayi tun da bai jin maganan wani. Nan yaro ne ƙarami fa je ƙauyen su ya tarkata taro sisi taro sisi ya haɗa ya shiga nan ya shiga nan ya roƙi abokai ya roƙi wane ne ya tara ƴan kuɗinsa ko 200,000 ne ya je yana da fulota ya ce to zai fara gina makaranta zai dawo gida ya ci gaba da karantar da ƙannansa a wurin. Mutanen gidan suka ce kana jin shawara? Ya ce eh ina so in ji. To ka rabu da makarantar gyara gidanka ta ko. An taɓa makaranta kafin ka yi gida? Flotin ka ka riƙe ka gina gidanka. Allah ba shi bayan ka yi aure in ka sabo wasu ka yi makaranta. Shi ne shawarar da baban shi ba shi. To irin wannan al'umma ba ta san Allah ba, ba ta san addinin musulunci ba, ba ta san ashe wancan addinin mutane ne da dukiyar mutane ne aka kafa shi muka zo muka same shi ba dukiya ba kaɗai ba da jininsu ma, da lokacinsu, da menene ɗinsu suka bayar, ba su tsaya suna hidima wa kawunansu ba. Ko da misali a ce Shehu Usman dan Hudu sai a yi yana ginin kansa, addinin ya yaɗu haka. Da sai a nuna mana wata gona ta Shehu Usman dan Hudu. Ko wani dajinsa da ya ɗiba, wasu mangwarorinsa, wasu gobobinsa. Ɗan shi ma jikansa ma bai aje ba, ballantana shi. Sardauna ma bai aje ba. Fastamarra ala dinihi. Wato wannan ne nukutan nan zuwa ƙarshen nan ku kalle ta da kyau. Wan firadul wahidi. Samitu kadaituwan mutum ɗaya an ahalin dini daga masu addini. Mana na bid'a wal'ada da al'ada almustamirra wacce ta doge iyaye da kakanni bi amrin shi ya saba musu da wani lamari yarahu bi aqalihi da ya hango shi a hankalinsa min dalalihim na batarsu wa khata'ihim min andari ma yakunu. Yana daga cikin abubuwan da ke wuyan aukuwa. Mutum ɗaya a cikin jama'a ya gane ga yadda gaskiya take, ya miƙe zai bi gaskiyar nan a cikin waɗannan jama'a ce nasara abu ne mai kama da wahala. Falihaza la yastaghrabu da wannan ba a mamakin ita wannan sarauniya ta zama cikin kafirci baqa'uha alal kufri. Ayata 44. Thumma inna Sulaiman alaihi salatu wassalam Arada an tara min sultanihi ma ya baharul uqula. Yana son ta gani daga mulkinsa, daga ci gaban da yake da shi, abun da zai rikita kwakwalwanta ko kwakwale ma ba ma nata kaɗai ba. Fa amaraha an tadkhula sarha, ya ce ta shiga cikin wani ofishi da aka yi, ta shiga cikin wani gini. Ginin an riga an yi shi lokaci, gini ne da aka yi shi akan ruwa. Ruwan kuma gashi kare kila ba rafi ne ke gudanawa a ƙasa. Wa huwa al-majlisul murtafi'ul muttasi'u, wata majalisa ce inda ake zama ana tattaunawa da baƙi. Ofishin inda ake tattaunawa da baƙi, aka sa gilas ne a sama, aka yi gada da shi na gilas, aka daɗe wurin, aka yi ɗakin na gilas. Ƙasa ga kifaye, ga kada, ga menene, ga ruwa na ta tafiya, ga kwaɗuna, ga irin dai abin da ake gani a ruwa. Aka ce bismillah ta shiga ciki. Ɗaki da ruwa. Ta tsaya ce to shikenan, ita ma irin sarakunan nan ne ba a in suka danno sai dai an ce tsaya, amma ko wuta zai faɗa sai dai an ce da tsayuwa sarki, sannan sarki zai tsaya. Ita da ta zo, amma ita tuna kayan ta kaɗai jike, ita yaye kayan za ta shiga cikin ruwan. Aka ce ai ba ke kin yayi ba, ba ruwa ne ba, gada ce ai, daɓe ne, ɗakin ne aka yi da gilashi. Wa kana majalisan min qawar, majalisa ce da aka yi ta gilas, nan ake tattaunawa da baƙi. Ofis ne na ganawa, gashi ruwa ne a ƙasa, ƙasan rafi ne duk ta ko'ina ba alamar rafin, ba alamar rafin. Tajari tahtahul anhar, ruwa ke gudanawa ta ƙasa. Har wani yana ce min ran nan nake ce har yanzu ba an yi wani wuri inda ake kai mutane cikin ƙarƙashin teku, ana zuwa ana shan shayi a wurin, in baka isa ka kwana ciki ba. Yake cewa kai wannan wurin da yawa, wuraren da yawa yanzu suna nan an yi a yanzu na zamani, banda wancan na Dubai. An yi inda za ka je ga da za ka shiga wuri, amma wancan ana jin hawan ya kai kusan 100 a ƙasa ko 50 dai a ƙasa, can cikin ƙarƙashin ruwa za ka gani ga dabbobin daji nan komai da komai, ko kuna zaune kuna shan shayi. In kana son ka kwana ga kuɗin da za ka biya, in kana son ka yi kaza ga abin da za ka biya. To haka za ka ce masa ai wannan wuri ne da aka shirya don saukar da baƙi. A tajari ta tal anhari. Kila laha dukhul sarha, ai shiga cikin wannan ofishi. Falamma ra'atu hasibathu lujja, ta ɗauka ruwa ne ma'a, li'anna alqawarira shaffafa, saboda gilashi ai gare yake ba duhu duhu. Yaral ma, mutum zai ga ruwan da ke ciki, alladhi tahtaha ka annahu bi dhatihi, kai ka ce ruwan ne yajri laysa dunahu shay, ba wani abu a tsakani. Wa kashafat an saqaiha, nan ne ta yaye kori lil khiyadati, don ta kutsa cikin ruwan. Wa hadha aidan min aqaliha wa adabiha, wannan ma ya nuna kwakwalwanta, ya nuna kuma ladabinta. Fa innaha lam tamtani min ad-dukhuli, bata ki shiga ba lil mahalli alladhi umirat bi dukhulihi, inda aka ce ta shiga din. Li ilmiha annaha lam tustada'a illa lil ikrami, ba a kirawo ta ba don a kashe ta, an kirawo ta ne don karrama ta. Wa anna malika Sulaiman, sarki Sulaimanu, wa tanzimahu da tsarinsa, kada banahu alal hikimati, ya ɗora kome nashi a bisa hikima. Wa lam yakun fi qalbiha adana shakkin, ba ta tuhumtan Sulaimanu da ƙanƙanin shakka min halati su'i, na wani mummunan hali, ba'ada ma ra'at ma ra'at, bayan ta ga makarimul akhlaqi, irin makarimul akhlaqi da ta gani. Falamma sta'addat lil khawdi, da ta shirya za ta kutsa cikin ruwa, qila laha innahu sarhun mumarrad.
Ai wani ɗakin ne da aka yi gogagge, ai majalisun min qawarid. Fala hajata minki likashfi saqaini, ba ki da bukatuwa yaye kore. Sannan ya sake nunawa, kaga dai ka dubi tsakaninmu da wani shekaru dubbanni ne, amma ko lokacin na mata ba su tafiya ƙauri a waje. Wannan nuna ko kafa ba a gani. Ma'ana kaga hijabi an fara tun farkon duniya, tun Annabi Adam ake da hijabi. Zuwa Annabi Nuhu, Annabi Idris, zuwa Annabi Ibrahimu, har zuwa kan shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya mace ba ta tafiya kafa a waje, ba ta tafiya tsagal tsagal tsagal. Ita wannan fa kaga sarauniya ce, amma kafarta a rufe gaba ɗaya. Nan shirye-shiryen za ta yaye ne aka ce a addini ma bai yadda ba. Ya za a yi a shirya mata yadda sai ta yaye kafa? Ruwa ne, gilashi ne, ba ruwa ba ne ba, gilashi ne. Kaga a wanke a yi sawa mace ta sa lalle, ta fita tana bayyana lalle, har a gidan rediyo ake nuna lalle. Kai ce ake ce ma, amma kafofin watsa labarai ake yin lalle. Ana lallen ana ɗauka a sai kuɗi, a sai fili don a nuna lallanta, wanda ƙarshen ta ma namiji ne ma ke mata lallen. Ka tun da aka daina amru bil ma'rufi da nahyi anil munkar, ai labudda ku jira. A jira, in dai ba tashin kiyama ce ta zo ba, to ko a jira kwatsamniyan da za ta auku. Fara kunno kai ta yi. Tunda ba a maganan wa'annan mabidiyoyi, ba a maganan ma a gyara su ba, sai ma wasu ma karfafawa suke a sayo irinsu, a aikata irinsu, mace in ba a yi mata irin wannan ba kar ta yadda. Haka ake zuga su. Fahina idin lamma wasalat ila Sulaiman, da ta iso inda Sulaimanu yake, wa shahadat ma shahadat, ta ga abubuwan da ta gani, wa alimat nubuwatahu, ta tabbatar da annabtakansa, wa risalatahu, tabat wa raja'at an kufriha. Nan ne ta tuba, ta dawo daga kafircin ta tabashi. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Fa hadha wannan ma qassahu Allahu alaina, shine abunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari min qissati malikati Saba'a wama jara laha ma'a Sulaiman, da abubuwan da suka gudana na ilimi, abubuwan koyi da ya gudana tsakanin Sulaimanu da ita. Wama ada zalika min al-furu'i, wanda ba wannan ba na ɓangarori al-muwalladatu wal qisas al-isra'iliyya, da duk wani kissoshi na Isra'iliyanci, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce labari, ce duk wannan ba su da amfani. Amma wannan shine madara abin da Allah ya ba da labari. Fa innahu la yata'allaqu bit tafsiri li kalamillahi, ba su da alaƙan fassara kalmar Allah. Wa huwa min al-umuri, na daga cikin al'amura allati yaqifu al-jazmu biha, ainihin imani da su kan tsaya, ba a imani da su, ai tawaqqufi ko ya suke oho ala dalili al-ma'lum al-ma'sumi. Wal manqulatu fi hadha al-bab, abubuwan kusan duk da aka ciro a wannan babin. Ko ya subhanallahi. Wal manqulatu fi hadha al-bab لا يتعلق بكلام، وهو من الأمور التي يقف الجذب بها على الدليل المعلوم المعصوم. والمنقولات أبوبوان ضد أكا تشترو من هذا الباب كلها أو أكثرها ليس كذلك، با haka suke ba, na wanda in ka karanta tafsirai zaka same su daban-daban. Fala hazmu kullul Hazmi, himma dukkan himma, taka tsantsan dukkan taka tsantsan, al-i'radu anha, rabuwa da su, wa adamu idkhaliha, rashin shigar da su, fi tafsir fi tafasiri. Wallahu a'lam. To nan za a hakura ku.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.